Kar ku yi zalunci. To ubangijin da ya halicce mu kenan, shi da kanshi ya ce doka nawa kaina ba zan yi zalunci ba. To ina kuma ga wa'inda ba ubangijin ba? Ba ka da ikon tasarrufin salwantar da ran kowa ko dukiyar kowa, ko saboda kawai Allah ya baka wani mulki ka ji cewa kowa bayanka ne. Wannan ba dalili ba ne. Wannan mulki da Allah ya baka wakilci ne. Amma yau za ka ga wasu mulki Allah ya ba su, to sai ka ga kaman wata certificate aka ba su na su bautar da mutane, ko su cuci mutane, ko su ci zarafin mutane. To wannan fa zaluncin ubangijin da ya haramta wa kansa sai ce to ni na ci na yayi halicce mu gaba ɗaya, da zai zaluncin ya ce gaba ɗaya mu dukkaninmu mu tafi wuta, ba wanda ya sai to mi Allah, don ka'idar sa ne la yusalu me amma yaf'al wa hum me yusalun. Ba a tambayi Allah me yasa. To amma yau zaka zo ka ga mutanen da ba Allah ba ne su, amma sun mai da kansu tamkar alloli. Magana wannan baka yi saka yi ba, hukunci zai biyo baya. Ƙorafi baka yi saka yi ba, musamman ma mulki irin ta demokuraɗiyya da ake cewa akwai freedom of speech da ake da shi. So babu fa. Da yanzu da kayi wata magana shikenan sai a zo a turo yan bincike su fara binciken ka. Me yasa zaka faɗi kaza? Me yasa zaka faɗi kaza? Ka je ka ga America dai, shugaban ƙasa na magana wani yana miƙewa yana nuna mai yatsa, amma haka zai shiru, ya shiru ya bashi, sai ya gama maganganun sai yan wannan ɗan su tafi da shi waje. Iyakan fa abin da za a mai kenan, ba wani abin da zai biyo baya. Iyakan abin da za a mai mai tsanani shine sai a kore shi waje kawai. Amma a gaban, za a ga gaban Joe Biden ne ko Trump wani ya miƙe yana nuna yatsa, yana cewa azzalimi a gaban shi. Kai yanzu a Najeriya zaka zo ka miƙe ka kalli shugaban ƙasa ka ce mai azzalimi? Kuma akan matsalar ma da ba matsalar ƙasarsa ba fa, wani akan ishin Falastinu ne kawai ya kalli Joe Biden ya ce mishi azzalimi, ya kalle shi ya ce mishi azzalimi a gabansa. Kuma su sun kiyaye wannan a matsayin doka cewa yana da yanci ya faɗa haka, doka ta bashi da ba. Eh, amma a nan Najeriya nake ji wani cewa kawai wani ne aka naji labarin an ce ya faɗa, ya je ya yaɗa rumors cewa wai gwamnan garinsu yana shirin komawa wata jam'iyya, yana shirin koma kun ji wanda ko gwamnan garinsu yana shirin komawa wata jam'iyya, kawai shi ya yaɗa iya abin da yake nan. Gwamnan ko su waye ne wallahi alam, kuma kusa da shi ne ko gwamnan yasa aka je aka kulla wannan mutum. Yanzu dan Allah yanzu wannan demokuraɗiyya ne? Ka gani ma? Iyakan wannan fa kenan. A ƙasar da aka samu wani ya ce matan shugaban ƙasa ta ci kuɗin talaka ta yi bulbul. Duk inda yake sai da aka je aka cako shi aka kawo shi. Where is freedom of speech? Ana faɗa wa shugabannin America kalmar da ya fi wannan nauyi da zafi, amma ala haka za ga sun shiru suna kallon mutum. Da ya bidiyoyin habba ba ke ba ne, sai ga an ɗauko da jibgegen magana an ji, amma sai shiru sai sun gama magana sannan sai ya ci gaba da speech, saboda su suna kiyaye wannan ka'ida. Dan yana kuma daga cikin dalilin da yasa kake ganin a wasu bangarori kuma Allah ke taimakon su a mulkin su, saboda kiyayewa ka'idoji da suke na mulkin talakawansu. Amma mu yanzu ina wannan, kai kana farawa za a batar da kai, ko a nuno wasu a bidiyo suna ma bulala. Ana aiki sai Najeriya. Eh? Ka gani? Ita kenan. Ai da zalunci da munafinci ai sai kasan mu. Ga zalunci ga kuma wa munafinci. Ko kuma mutane suna ji ana zaluntar su ko ana abin da ba daidai ba, su yi magana ba yana gagaran su. Yanzu ba an ce shugaban kasa ya tafi Katsina ba, ya je ziyaran kwana biyu. Wannan fa ziyarar opportunity ce ba Allah ya ba mutanen jihar Katsina. Da yanzu kafin gwamna ya je ya ga shugaban kasa, ya ga a kasan nan yanzu da yadda ake ciki, sanata wani lokaci bai iya ganin sa, gwamna wani lokaci sai ya yi da gaske ke iya ganin shugaban kasa. To yanzu gashi na an zo ziyara, ya zo har kwana biyu, amma daga cikin abin da aka rubuta a symbol a Katsina shine wa ba korafi. Eh, kuma wannan officially aka fitar da shi, dan ba a sa wannan symbol din sai da yardan gwamna.
Wannan symbol da aka sa da hoton shugaban kasa, wannan an sa shi ne a madadin tarbansa. A cikin aka rubuta ba korafi, komai daidai ne, komai daidai ke tafiya. Yanzu da Allah wani mahaukaci ne zai je sa wannan abu? To yanzu kaga yanzu idan shugaban kasa bai kula da su ba, za a yi bilemin nashi, tunda an ce mai ba korafi. Kuma an zo ya zauna a taron da aka yi din duka an buge da raye-raye da wake-wake, kowa dai buƙatar shi ta kawo shi na personal issue nashi. An gama, ya gama, kuma zai juyo ya dawo. To kuma in ya juyo dawowa kuma zai tafi a daidai ba lokacin da aka yi ma wani limamin juma'a kisan gilla da shi da 'ya'yansa. Kuma na zamana kama a jihar ne ko jihar Zamfara, ina ko jihar ne ba. A daidai lokacin da a jihar akwai guraren da ana sa musu tax, wato haraji, wato kuɗin fansa na biliyoyin kuɗi a matsayinsu na yan ƙasa fa ana sa musu, yan bindiga na sa musu wannan. Amma an rubuta a jihar Kano ba ƙorafi, akwai wutan NEPA, komai ilimi daidai, komai tsaro ya tabbata, komai ba ƙorafi. Kaga in ya zo wuce akwai sai a ce to look, no ƙorafi. To yana gana ka zai ce to komai yana tafiya dai. Saboda su ai ba sa sanin a shugabanci irin na Najeriya sai fa an zo an gaya musu ke sanin me ke tafiya. An gaya musu ma aka kare, bare ma a ce kawai an ce maka no problem. Wato ku Katsinawa ba ku da matsala ko? Wato ba korafi ko? To shikenan, Allah ya kiyaye. Saura mu ji wani ya sake magana ya ce ba tsaro. Tunda kun ce ba korafi kuma kun shiru ko? A Allah ya kiyaye. Daidai lokacin da za ga shi kuma ga wani mawaƙin da ya kamata shi fa dan jihar ne, a tashin dahar ne, nan ya taso, nan ya karatun shi, nan ya kaza ya kaza, nan mahaifarsa yake. Daidai lokacin da shi ma ya samu daman ganin shugaban kasa, a cikin waƙoƙin da zai yi na tarban shugaban ƙasa bayan yabansa da zai yi, to ya kamata ya hada da korafin matsalar jihar yankinsa. Bai ba, ba za su yi ba. Saboda kowa na fahimci a ƙasar nan kawai kowa yana gyarawa. Duk wanda ka je yana magana al'umma ɗaiɗai ne wanda suke da manufa mai kyau. Daga mu har malaman namu, kowa in ka je yana magana to akwai target da yake so ya cimmawa. In ya cimmawa shikenan, sai kuma a dawo kuma shikenan sai a fara canza salo. Amma ba wai manufar al'umma ba ce. Allah ya kiyaye. Ya muke da lokaci? Eh? Wai minti 8 ya rage ko? To zai mu sai mu tsaya a nan insha Allah ta. Yanzu dan adam ba mu bashi idanuwa biyu ba, sai ce walisanan, da harsuna. In yana magana harshen shi na motsawa kuma ta ba da ma'ana. Yayi test da wannan harshen, ya gane zaki, ya gane ɗaci, ya gane bauri, ya gane gardi, duka da wannan harshen. Kuma yayi magana da ita da wannan harshen. Allah ya ce wa shafatain, da wato ainihin labba biyu. Wannan labban da Allah ya maka guda biyu, da babu su matsala ne, ba za ka yi kyau ba. Sai Allah ya bakka da su. So wace irin aiki ne za ka yi ya maye gurbin wannan? So da za ka irga kenan ni'imar Allah ba, duk abin da za ka kwatanta shi ba zai makabalanci ni'imar Allah ba. Bare har ya gama da ni'imomin Ubangiji a haura kuma ya siya maka aljanna. An taɓa samun wani sarki, wani malami ya je wajen shi ziyara. To da malamin ya je sai sarkin ya ce to akramaka Allah, yi min nasiha. Shine sai malamin sai ya ce wa sarkin, yanzu da Allah subhanahu wata'ala zai kaddari ka ji kishin ruwa, a ce ba za ka samu ruwan nan ba, makwalwar ruwa ɗaya ba za ka same ta ba, da me kake tunanin za ka fanshi kanka domin ka sha ruwan? Sai ya ce wallahi ba abin da ya wuce wannan mulkin nawa. Ya ce to kuma da za ka sha ruwan kuma Allah ya kaddara fitsari ba zai fito daga jikinka ba, sai ka fanshi kanka fitsarin ya fita ka yi, da me za ka fanshi kanka domin ka yi fitsarin cikin salama? Ya ce me nake da shi da ya wuce mulkin? Sai ce to ikon Allah, ashe duk girman mulkin nan naka a wajen Ubangiji bai wuce makwalwar ruwa ɗaya ba. Duk girman wannan mulkin naka a wajen Ubangiji bai wuce fitan fitsari sau ɗaya ba. Kun bayanci abin da kyau? So saboda haka idan muka duba wannan, to shine mala ya ce duk ibadar da muke kama sallah, azumi, wallahi kaf ka hada su ba za ka iya biyan Allah abin da ya maka ba. Bare ka siyawa aljanna. Ina.
To sai ya ci gaba da cewa annahiyatu thaniya, nahiya ta biyu, annal jannata ghaliyatun, wannan aljanna tana da tsada, wa laysa laha qimatun muqaddara. Wannan aljanna ba ta da wata kima wanda yake abin kaddarawa. Wai ka ce ga wai abin da zaka kimanta aljanna da shi, ka ce kiman shi ya kai kaza, babu ita. Babu wata kima da zaka kawo ka kaddara aljanna da ita. Min al'amali, daga cikin ayyuka, awil mali, ko dukiya, aw gairi zalika, ko wani abu makamancin wannan. Dukiyarka ba za ta siya maka aljanna ba, haka kuma ayyukanka. La ya'lamu idhamaha illa Allah, ba wanda ya san girman wannan aljanna sai Allah. Lakin Allah yadkhulul mu'minina aljanna bi rahmatihi. Abinda kawai Allah yake wa mummunai shine yakan shigar da su aljanna dawa da rahamarsa ne kawai, bi sababi a'malihim, amma ta dalilin ayyukansu. Wannan sabab din la yakunu iwad, menene iwat zai fada a gaba. Fal a'malu inna ma hiya sababu lidukhulil janna. Ita wannan aikin sababi ne da zai saka shiga aljanna. Walaysa hiya almuwajibatan lidukhulil janna, amma ba ita ce take wajabta shiganka aljanna ba. Wala thamanan lil janna, ba ita take zama kuɗin da zaka fanshi kanka baka aljanna ba. Wali haza qala, dalilin da yasa manzo Allah ya ce ne lai yadkhula ahadun minkum aljanna bi amalihi, ba wani mutum ko da ƙwaya ɗaya a duniyar nan da zai shiga aljanna wai da ayyuka tarin aikinsa, babu shi, babu shi. Haza min ajali Allah yu'jaba al-insanu bi amalihi. Ai wannan yana nuna dalilin da yasa suke sa kar dan adam ya dinga ji da kansa wai shi yayi aikin da za a bashi aljanna. Ya dinga je ce kai, in dai aljanna ce mun same ta saboda yawan kuɗin da na bayar a gina addini, ko yawan ibadar da na yi, ko yawan istighfarin da nake yi, ko yawan karatun Qur'ani. Wannan bai zama dalili. La li ajali an yatruka al'amala, kuma mutum bai samu aljanna saboda wai ya bar aiki kaza. Fa qawluhu ta'ala, Allah ya ce udkhulul jannata bima kuntum bi ta'malun, ku shiga aljanna saboda ayyukan da kuke yi. Nan ai bima din ba'un da ya zo a nan ai laysat ba'ul iwad wa thaman, ba ba'un ne na iwad ba. In an ce iwad shine abin da zaka bayar a baka kaza, ko in ka je shago sai ka ce a baka kaza, sai ka mika kuɗi sai a baka. Kaga wannan abin da aka baka kiman wannan kuɗin ne. To ita aljanna ba ana nufin haka ba ne, but wato wa inna ma hiya ba'us sababiyya, ai ita wannan ta zama ba'un ne na sababi. Kamar sababin da zai sa ka samu lafiya shine kawa ka sha magani. To sababin da zai sa ka samu aljanna shine sai ka yi aikin kawai sai Allah ya yarda da kai.